A cikin wannan bidiyo za ka ga al'adun wasu mutane masu ban mamaki waɗanda ba ka taɓa jin labarin irinsu ba a wannan duniya. Amma kafin ka fara kallon wannan shiri, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa. Abu ne sananne yana ɗaya daga cikin al'adun Bature yawo a duniya domin ganin al'adun al'umma daban-daban. Daga cikin irin wannan yawo ne aka tattaro bayanai game da wasu al'adu da wasu ɗabi'u na wasu mutane da suke zaune a ban ƙasa waɗanda ba a san da su ba. Ku kasance ko da yaushe tare da Alfurqan Walhuda TV domin samun bayanai masu ban mamaki tare da ɗimbin ilimi game da addinai da al'adun mutane. Za mu yi magana a kan ƙabilu guda bakwai. Ƙabila ta farko, ƙabilar Hamo. Ƙabilar Hamo wata ƙabila ce shahararriya a can yammacin Ethiopia. Adadinsu ya kai mutum 12,000. Waɗannan ƙabila sun ƙware matuƙa wajen kiwon shanu da sauran dabbobi. Sun ƙware wajen tarbiyyantar da dabbobi da hora su da koya musu hikinkimu kala-kala. Domin sun dogara ne wajen shan jinin saniya da sauran dabbobi a bukukuwan da suke yi na shekara. Waɗannan mutane suna da biki na musamman da suke gudanarwa duk shekara game da saniya. Daga cikin waɗannan al'adu da ake gudanarwa duk shekara, akwai bikin yaye yaran da suka balaga. Da zarar yaro ya kai matakin balaga, za a gayyato mutane a yi gangami, sannan a zo da shanu a jera su. Za a zo da yaro a sa shi ya riƙa gudu a kan waɗannan shanu da aka jera. Da wannan ne za a gane ya balaga, ya kai matakin ƙarfi da zai iya zama gwani, kuma zai iya yin aure ta wannan hanya. Kamar yadda kuke gani a wannan hoto, ga wani yaro nan da bai wuce kimanin shekaru 14 zuwa 15 ba, ya hau kan gadon bayan shanu da aka jera masa yana yin gudu. Ƙabila ta biyu, ƙabilar Wadabi. Wannan ƙabila mai suna ƙabilar Wadabi suna ɗaukar kansu a kan sun fi kowa kyau a duniya, kamar yadda suke zato. Hakan ce ta sa suke gudanar da bikin gasar kyau duk shekara domin a zaɓo waɗanda suka fi kyau. Sai dai gasar kyan ba irin wacce muka sani ba ce na zaɓen sarauniyar kyau daga cikin mata. A'a, maza ne za su ci ado, su cauɗa kwalliya, mata su zo su zaɓi mazajen da za su aura. Tun daga safiyar ranar da za a yi wannan gasa, samari za su yi ta kwalliya, su ɗauki awanni kamar 6 ko sama da haka suna cauɗa ado domin fitar da gwanin kyau. A inda a wannan guri matan ƙabilar za su zo su yi layi, mazan ƙabilar za su yi layi, mata su zo su duba, kowacce ta duba irin mijin da take so. Kamar yadda muke ganin waɗannan ƙabilu, mu dai mun san su suna shigowa ƙasar Hausa, su muke kira da suna Bararo. Waɗannan masu wannan shigar su ne Bararo a wajenmu. Babu shakka wannan al'adar tasu tana da matuƙar ban mamaki. Sai dai abin mamaki mafi girma game da hakan shi, ba wai iya 'yan mata ne za su zaɓi mazajen aure ba, har da matan aure. Hatta matan aure za su zo su halarci wannan taro. Duk wata mace in ta ga saurayin da ya mata ko namijin da ya mata, za ta zaɓo shi a matsayin mijin aure. Da zarar matar aure ta ga wani wanda ya mata, shi kenan wannan shi za ta aura, wancan mijin kuma ya bi ruwa. Hakan na nufin kenan mace tana iya canja aure duk shekara. Wannan ita ce mafi girman mamakin al'ada da aka gani a ban ƙasa game da aure. Ƙabila ta uku, ƙabilar Hunza. Wannan ƙabila tana cikin ƙabilu manya-manya mafiya ban mamaki a wannan duniya. Suna zaune a can yankin Pakistan, suna rayuwa ne a cikin kwazazzaban duwatsu. Sukan rayu rayuwa mai tsayin gaske, ta yanda mutum ɗaya yakan iya kai shekara 120 ko sama da haka, wato sukan iya haihuwa har bayan sun kai shekaru 60 kenan. An ce waɗannan mutane musulmai ne, suna kan addinin Musulunci. An ce sirrin tsawon kwanansu da yalwar lafiyarsu shi ne kasancewarsu mutane waɗanda ba sa cin sauran sinadarai da sauran mutane suke ci a duniya. Abincin da suka dogara da shi shi ne abin da suke nomawa, wato abin da suke nomawa na daga kayan amfanin gona da sauran 'ya'yan itace shi ne abincinsu. Hatta nama ba ya cikin tsarin abincin da suke dogara da shi a rayuwarsu. Sannan an ce ƙabila ce da ba su da wani tension, ba su da wata damuwa, za ka gan su kullum a cikin walwala da farin ciki.
Wannan yana cikin sirrukan da ya ba su lafiya da tsawon kwana a wannan duniya, kamar yadda masana ɗabi'ar ɗan adam suka bayyana. Ƙabila ta huɗu, ƙabilar Sambor. Ita ma wannan ƙabilar tana da matuƙar ban mamaki. Rayuwarsu tana da wahala matuƙa, amma kuma tunda sun tarbiyyantu a kai, su a wajensu rayuwa ce mai sauƙi. Yana ɗaya daga cikin ababen mamakin wannan ƙabila shi ne shan jinin saniya ta wata hanya da ta saɓawa ɗabi'ar sauran. A kowace safiya za a zo da saniya, za a huda wuyanta ta yadda ba za ta mutu ba, za a taryi jininta, sannan a haɗa da nonon saniyar a sha. Wannan shi ne ɗabi'ar da suke rayuwa a kai a kowace rana. Sun san hanyoyin da suke bi na ƙwarewa wajen gudanar da hakan ba tare da sun kashe wannan saniya ba, domin suna buƙatar ta a lokaci na gaba. Suna da matuƙar tsanantawa wajen aure, suna sanya wa saurayi wanda zai auri mace da sai ya siya mata kayan ado. Kayan adon da zai kashe mata aƙalla zai kashe kimanin $100. Wannan gwargwado da aka sanya yakan yi wa wasu samarin wahala, ba za su iya haɗa kuɗin ba, har sai hakan ya kai su ga zuwa wasu ƙabilun sun sato shanu sun saida domin siyawa budurwarsu kayan adon da za su aure ta. Ƙabila ta biyar, Ƙabilatu Dani. Wata ƙabila ce da take zaune a can wani yanki na Indonesia. Wannan ƙabilar tana cikin ƙabilun da suka fi kowace ƙabila nisa daga duniyar mutane, domin suna rayuwa ne a guri wanda yake baƙo, kuma suna da al'adun da suka saɓa da mutane. Suna shan sigari, sannan matayensu sukan yi wata ɗabi'a, shi ne da zarar wani mutum ya mutu daga makusantanta, sai mace ta zo da wuƙa ta datse ɗan yatsanta guda. Haka za su yi ta datse yatsunsu a duk lokacin da wani ya mutu. Da haka wataƙila har sai ta rasa yatsunta gaba ɗaya, domin adadin wanda ya mutu adadin yatsun da za ta datse. Suna yin hakan ne domin wai wanda aka yi wa mutuwa ya ji irin zafin da mamacin ya ji yayin da yake mutuwa. Babu shakka wannan ɗabi'a ce mafi muni da take faruwa a ban ƙasa a wannan duniya. Ƙabila ta shida ita ce ƙabilar Suma. Wannan ƙabila ita ma tana cikin mafiya ban mamakin ƙabilu, domin sukan munanta halittar matansu da sunan kyau, da sunan yi musu ƙyalli. Da zarar budurwa ta kai shekarun balaga, za a zo da ita, za a sanya wannan abin da kuke gani a cikin bakinta domin a ƙara wa bakinta girma. Domin a wajensu leɓe na ƙasa ya zama ƙato abu ne mai kyau a wajensu. Za a zo da wannan abu a faɗaɗa bakinta, sannan za a sa dutse a doke haƙoranta na gaba, za a cire su kenan daga bakinta. Sannan a zo da wasu ƙarafa a huhhuda mata leɓenta, wanda a jikin wannan leɓe za a sanya wasu irin zobuna a jiki wai kwalliya ce. Wani lokacin ma budurwa da kanta za ta yi wa kanta wannan illa da sunan ƙyalli. Babban abin da suke nema game da hakan shi ne mace ta zamanto idan ta yi dariya a ganta da ƙaton leɓe, a ga bakinta ya yi wawulo, domin cewarsu a hakan kyau ne, kuma macen da ta yi hakan ta fi kowace mace kyau a duniya. Babu shakka wannan ƙabila tana cikin mafi ban mamakin ƙabilu a wannan duniya.
Tafiyar ta tabakka ko ta aje jakar ta tafi, ko kai ta buga waya ta aje waya a wani guri, kai ta bugawa, kai ta bugawa, ta aje a wani guri, ta shiga harkarta. Ta ce kai ta buga waya gida ba a ɗauka. Haka ne dama, yi ta bugawa ha a ɗauka. Ba a fushi da mata. In muka ce za mu dinga fushi, saki za mu ta yi ko mu ta kai duka. Yi ta haƙuri ka share. In ta maka duk abin da ta ma, bayan awa ɗaya sai ka ga da kanta ta zo tana ba da haƙuri. Suna da saurin nadama, suna da saurin fushi, ba sa auna magana, haka suke sakan mana ita. To sai mu daure mu cije mu haƙuri, sai abin ya wuce. To wannan shine abu na 10 da ya kamata a kiyaye. Ragowan guda biyar suka rage mana ko? Shine ita kuma haƙƙinta a kanka, kai haƙƙinka a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah man idza nazarta ilaiha sarratka wa idza amartaha ata'atka wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika wa idza aqsamta alaiha abarratka. Sune haƙoƙin guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ta ƙwarai ita ce wacce in kace i za ta yi, in kace bari za ta bari, in kana nan za ta faranta maka rai, in baka nan za ta kare maka kanta da dukiyarka. In ga abu biyar ya fito ko? Yi na yi, bari na bari, in kana gida ta faranta ma rai, in baka nan ta tsare maka kanta da dukiyarka.
Domin duk mutumin da ya tafiya, abu biyu yake so a kula masa da shi a gidansa, da matarsa da dukiyarsa. To in baka nan, duk abin da ta san dukiyarka ne za ta yi kaffa kaffa, ba za ta bari a bata ko.
Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.